Karramna bani Adam, mun mutunta ɗan Adam. Anan an ce ma an mutunta musulmi ne kaɗai ko ɗan Adam Allah ya magana?
Dan Adam aka yi magana.
Kowaye a duniya, da Kirista da pagan, ko kaki Allah, ɗan Annabi Adam ne. To Allah ya ce walaqad karramna bani Adam, mun mutunta ɗan Adam. Saboda haka an wajabtawa su al'umma kuma mutunta junansu.
Gaskiya ne.
Wajibi ne al'umma su mutunta junansu. Ya kamata hatta lafazi na magana ya kamata mu iya. Yanzu daidai da addu'a ba mu iya ba. Kawai za ka ga mutum yana addu'a yana cewa muna addu'a duk inda musulmi suke Allah ya zannar da su lafiya. To shi kuma Kirista da mara addini, shi kai zanna lafiya, bala'i ya faɗa mashi.
Kuma da haɗa ake.
Eh, duk kuma ana zanne ana rayuwa wuri ɗaya. Bari in tambaye ka da Allah, yanzu mota kawai sai ta yi haɗari, da ta yi haɗari da kai, waɗanda suka zo ceto in Kiristoci suka tadda za su ce ka dalla mu wuce, wannan musulmi ne? In suka zo suka faka, ko kai wane ne, ceto ka za su yi daga wannan halin.
Gaskiya ne.
To yanzu idan aka kai ka asibiti kuma baka da lafiya, shin shi wanda aka kai asibitin nan likitan zai fara tambaya, in shi likitan Kirista ne, zai tambaya ce Kiristoci ne ko musulmi?
A'a.
Magana rai zai yi kawai da lahiyarsu. To ya kamata mu koyi lafazi na magana. Yanzu su ma da Kiristoci su ma za su ware kuma su riƙa addu'a suna cewa duk inda Kirista suke Allah ya taimake su, sai musulmi su ce ai wannan jan faɗa ne.
Kwarai ko.
To ya kamata zaman lafiya da kwanciyar hankali ka roƙawa al'umma, saboda zaman lafiya al'ummomi duk inda suke alkhairi ne a zamantakewa ta duniya.
Gaskiya ne.
Hatta ta'addanci wa in an yi an tadda mutane an kalkashe, sai ka ji wani yana bada labari yana cewa malam an tadda jama'a musulmi an kalkashe su, an masu kaza, an masu kaza.
Ƙwarai.
To da ba musulmi bane fa lahiya lau kenan. To Qur'ani ce ma wala qad karramna Bani Adam, mun mutunta dan Adam.
Bani Adam.
Ko a kama yan kidnapping a yi fyaɗe, a ce an tadda jama'a musulmi an yi masu fyaɗe, an masu kaza, an duk ɗan Adam ba wanda ke so a ce mai zarafi, ba wanda ke so a wulaƙanta shi. Ko a ce an tadda su a cikin masallaci aka kashe su. To inda coci ne fa, su ba mutane.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Wakilin arna yau ma ya sake abin da ya saba. Mutum ne wanda kullum yake buɗe ƙofa wa Kiristoci da waɗanda suke ba musulmai ba su ci zarafin addinin Musulunci, su raina addinin Musulunci kamar yadda muka gani. Ya haɗa masussuka kullum ba shi da wata magana illa ya ga ya soki al'ummar musulmi, ya jingina musu ta'addanci, ya jingina musu abubuwan da kwata-kwata ba haka abin yake ba, ya juya gaskiya ya maida ita ƙarya, ya markwaɗa ƙarya ya maida ita gaskiya, don ya cimma manufarsa na ya ga cewa ya ruguje addinin Musulunci a ƙasa Najeriya da kuma sauran wurare da ake amfani da harshen Hausa. Ka sani Allah ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirina. Dukkanin makirci da kuke shiryawa, Ubangiji zai mai da makirci da kaidin da kuke shiryawa a gare ku. Allah ka tsamar da al'ummar musulmi daga sharrin Yahaya dan Masussuka. A wannan lokaci Yahaya dan Masussuka ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya daidaita musulmi da waɗanda suke Kirista ta fannoni da yawa. Ya dogara ne da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wa laqad karramna bani adama, hakika mun karrama ɗan Adam. Yahaya dan Masussuka ya ce Kiristoci su ma nasabar su yana tikewa ne zuwa ga Annabi Adam. Haka duk wanda yake ba musulmi ba nasabarsa yana tikewa ne zuwa ga Annabi Adam. Don haka faɗin Allah wa laqad karramna bani adama wannan ya shafe su. Dole suna da karamci a cikin addinin Musulunci. To za mu biya maka karatu yadda za ka fahimta, mabiyanka su fahimta, kuma wanda yake da rabo na shari'a zai fahimta. Hakika Ubangiji ya karrama ɗan Adam. Saboda ɗan Adam ya zamanto shine fiyayyen halitta ta fuskar halitta, ba ta fuskar daraja ba, ta fuskar daraja kan sai wanda ya imani. Ɗan Adam Allah Ubangiji ya yi masa karamci ta fuskoki da yawa. Na farko halittar da Allah ya masa, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce mun halicci ɗan Adam a mafi kyawun daidaito. A wani waje ce wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah shine ya suranta ku, ya kyautata suranku, wa ilaihil masir, makoma na gare shi. A wani waje Ubangiji ya ce wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. Ubangiji shine wanda ya halicci ɗan Adam daga ruwan maniyi, Ya sanya shi ya zamanto dangantaka, wa sihran, da kuma surkuntaka, wanda babu wannan a cikin ɗabi'a da kuma halittar dabbobi. Ɗan adam nasaba ne, kana iya gane babanka, mahaifiyarka, kakanka da baffanka da kawunka, yayin da babu wannan tsari a cikin dabbobi. Lallai ɗan adam Allah ya karrama shi. A wani waje Allah ce khalaqal insan allamahul bayan. Allah ya halicci ɗan adam kuma ya sanar da shi bayani, wanda babu wannan a cikin dabbobi. Ɗan adam shi ke bayanin abin da ke ƙunshi a cikin zuciyarsa, wanda Ubangiji bai baiwa dabba wannan dama ba. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Ya ku ƴaƴan annabi Adam, lallai mun saukar muku da tufafi wanda zai rufe tsaraicin ku da kuma kayan ado. Lallai wannan karamci ne da Allah ya wa ɗan adam wanda bai yi wa dabbobi ba, domin zaka ga ɗan adam sanye da tufafi, ya caɓa ado, yayi kwalliya, wanda babu wannan tattare da dabbobi. To amma kuma Ubangiji subhanahu wataala da yawa ɗan adam wannan gwangwajewa da ni'imomi da yawa, kuma shine ya ce walaqad karramna bani adama. A wani waje kuma sai Allah ya yi mana sifa, ya yi bayani game da ɗan adam da mafi munin bayani. Allah ya ce wa hamala hal insan innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam yayi dakon amana kuma ya kasance zaluman, mai yawan jahilci, jahulan kuma mai yawan, wato zaluman mai yawan zalunci, jahulan mai yawan jahilta. Ubangiji ya faɗa a wani waje cewa innal insana la zalumun kafar. Dan adam mai yawan zalunci ne, kafar mai yawan butulci. A wani waje Ubangiji ya ce khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Ya halicci dan adam daga dugon mani, sai ga dan adam ya zamanto mai yawan kusuma mabayyani. A wani waje Allah ya ce wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Dan adam ya zamanto wanda yafi kowa jayayya. Ashe dan adam bai sakawa, bai yi godiya ba bisa ni'imomin da Allah ya masa. Walaqad karramna bani adama. Da wancan bayani da muka yi, lallai ana samun dan adam a wasu lokuta ya butulce waɗannan ni'imomi da Allah ya masa. Idan adam ya butulce wa waɗannan ni'imomi da Ubangiji ya masa, kuma haka din yana faruwa kamar yadda Ubangiji da kansa ya faɗa game da ɗan adam, wanda yanzu gashi mun kawo shi a cikin Alkur'ani mai girma. Ya siffanta shi da mai yawan kafirci, ya siffanta ɗan adam azzalimi ne, ya siffanta ɗan adam da yawan jayayya da musu da kuma inkari. Don haka idan ɗan adam bai yi wa Allah godiya bisa wancan karamci da ya masa ba, to lallai da sanu zai zamanto wulakantacce, zai zamanto kaskantacce. Shi yasa Allah ce thumma radadnahu asfala safilin, muka mayar da ɗan adam mafi wulakanci cikin kaskantattu. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, kadai waɗanda suka yi imani da ayyuka nagari, falahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada mara yankewa. Allah ya nuna mana cewa ba dukkan ɗan adam ne yake karewa da karamci ba, wani ɗan adam ɗin ma dabba ta fi shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce inhum illa kal an'ami, su kafirai waɗanda ba su yi wa Allah godiya ba su zaman to kuma face kamar dabbobi. Allah ya ce balhum adallu sabila, sun ma fi dabbobi bacewa. Wannan ya nuna mana cewa wani ɗan adam ɗin bai da karamci, kamar yadda Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duka wanda Allah ya wulaƙanta shi, to babu wanda zai karrama shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lallai Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama. Wannan nuni ne ga cewa ba dukkan ɗan adam ne yake da wannan karamci ba, kamar da ya ɗan masussuka yayi zato. Ya zaton cewa kawai kasancewar ka ɗan adam, to Allah baya duba zuwa ga kafircinka, Allah baya duba zuwa ga butulcinka, Allah baya duba zuwa ga wato fasadi da kake aikatawa a doron ƙasa, har yanzu dai kana da karamci a wajen Allah. To ba haka abin yake ba. Ubangiji ya tabbatar mana cewa waɗanda suke karewa da wannan karamci su ne muminai waɗanda suka yi aiki na gari. Amma kafirai waɗanda suka kafircewa Allah, suka butulcewa Allah, ba su da wani karamci a wajen Ubangiji. Alma a wani waje Allah ya ce su ɗin kamar dabbobi ne, sun ma fi dabbobi ɓacewa. Allah ya siffanta kafirai da dabbobi a wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ce walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Kafirai suna jin daɗi kuma suna ci irin yadda dabbobi suke ci. Wannaru mathwal lahum, wuta ita ce matattaran su, inji Ubangiji subhanahu wataala. Mutumin da Allah ya siffanta shi da dabba, ina wani karamci ta tare da shi? Babu wani karamci a tare da shi. Ya haɗa masuka so yake lallai ƙarfi da yaji sai ya daidaita al'ummar musulmi da waɗanda suke kiristoci su zamanto ta fuskar daraja babu bambanci, duba da cewa Allah ya ce walaqad karramna bani adama. Ya yi ta maimaita wannan aya, amma kuma ya kawar da kai game da wasu ayoyi da Ubangiji ya nuna cewa akwai fa bambanci tsakanin musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba. Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Yanzu mutumin da ya zamanto mumini zai zamanto daidai da waɗanda suke fasiki da waɗanda suke fasikai? Ubangiji ya ce la yastawuna, ba sa taɓa zamantowa daidai. Haka Ubangiji ya faɗa ya kai haya ɗan masussuka. Allah ce fa ba za su taɓa zamantowa daidai ba. A wani waje Allah ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin, yanzu za mu sanya musulmai su zamanto kamar mujrimai? Allah ce malakum kaifa tahkumun, wannan wani irin hukunci kuke yi, ku ɗauko kafiri ku daidaita shi da musulmi? Ubangiji ya faɗa a wani waje cewa am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard.
Yanzu kana tunanin za mu sanya waɗanda suka yi imani da ayyuka nagari su zamanto daidai da mabarnata a doron ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko kana tunanin za mu sanya masu tsare dokokin Allah su zamanto daidai da fajirai? Kwata kwata ba za su taɓa zamantowa daidai ba. Har duniya ta naɗe, muminai su suke gaban waɗanda suke kafirai. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Amma ƙoƙari yake ya haɗan masussuka ya ga cewa al'amuran sun daidaita. Musulmi ya ɗauki kafiri da shi da shi dukkaninsu darajarsu ɗaya a wajen Allah. Saboda Allah ya ce walaqad karramna bani adama, darajar su ba ɗaya ba. A cikin maganganu da ya haɗa masussuka yayi maganan addu'a. Me yasa musulmai suke ware kansu da addu'a, su ce Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba musulmai zaman lafiya? Me yasa baka haɗawa da waɗanda suke kafirai? To ai ya kamata ya haɗa masussuka sai ka kawo mana wani waje a cikin Alkur'ani inda Allah ya umarci muminai da in sun tashi addu'a su haɗa har da waɗanda suke ba muminai ba. Mu dai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya karantar da mu shine lakum dinukum waliya din. Kafirai su je su yi addinin su, mu ma mu yi addinin mu. Don haka idan mun roƙar wa kanmu zaman lafiya, su ma kafirai su je su roƙar wa kansu zaman lafiya, tunda su ma ai suna tunanin suna da alaka da Allah, suna tunanin cewa suna da kusanci da Allah, har ma suke cewa su ɗin ƴaƴan Allah ne. Allah ce wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Suna cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Da haka su ma su je su yi addu'ar su, mu ma mu je mu yi addu'o'in mu. Me yasa idan muna sallah ba sa zuwa su yi sallah tare da mu? Ai a cikin sallah muna addu'a, me yasa ba ma haɗa su cikin addu'o'in mu? Ya haɗa masussuka watakila zai inkarin wannan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ya Ubangiji, kada ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Ya Ubangiji, kai mana afuwa, kai mana gafara, ka ji kanmu, anta maulana, kai ne majibincin al'amuranmu. Wansurna alal qaumil kafirina, ka taimake mu akan waɗanda suke kafirai. Wataƙila ya haɗa masussuka zai kalli wannan aya a matsayin bata dace ba, domin ya kamata Allah ce fansurna ma'al qaumil kafirina, wato ma'ana Allah ka taimake mu tare da waɗanda suke kafirai. Amma ba haka Allah ya faɗa ba. Allah cewa yi fansurna ma'al qaumil, wato alal qaumil kafirina, Allah ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Ashe wannan ya nuna mana cewa muna neman taimakon Allah ma akan ya taimake mu akan kafirai, wasu kafirai, domin Ubangiji ya faɗa cewa wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yakar ku. Na haka kullum musulmi yana neman taimakon Allah akan kafirai, da mutane ne masu makirci. Mu abin da aka koya mana shine mu zauna da su lafiya. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Mu zauna da su lafiya, kada mu takale su. Lakum dinukum waliya din, su yi addinin su, mu yi addinin mu. Amma kuma ba haka muke gani ba tattare da su. Mutane ne masu tsokana, mutane ne waɗanda ba za su ƙyale mu ba, kullum suna tsokanan addinin mu. Babban shaida shine a waɗannan mutane waɗanda suka bayyana tare da Yahya ɗan Masussuka su ne 'yan bushara dole. Ka duba yadda suke cin kashi wa addinin Musulunci, ka duba yadda suke zagin Alkur'ani, yadda suke cin mutuncin Allah da manzon Allah. Daidai da lokaci ɗaya ba mu taɓa ganin Yahya ɗan Masussuka ya kafa kyamara ya mayar musu da raddi ba. Kullum ma ƙoƙari yake ba su mafaka, ya ba su goyon baya, ya ba su asirai yadda za su ci mutuncin addinin Musulunci. Akwai yiwuwa nan gaba Yahaya ɗan Masussuka irin waɗannan ayoyi dai zo ya karyata su ko ya ce a daina karanta su, domin ayoyi ne da suke motsa tsokana ko suke zamantowa tsokana ga waɗanda suke ba musulmi ba. Wasu ayoyi kenan? Ayar da Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara auliya a matsayin masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su suna ƙaunar sashe. Da haka watakila nan gaba Yahaya ɗan Masussuka zai zo ire-iren waɗannan ayoyi da suke magana akan Yahudawa da Nasara, waɗannan ayoyi da suke nuna kafircin Yahudawa da Nasara, waɗannan ayoyin da suke nuni akan ta'addancin Yahudawa da Nasara da zalunci da suke wa addinin Allah. Yahaya ɗan Masussuka watakila nan gaba zai zo ya riƙa cewa a daina karanta su, domin ayoyi ne da suke haifar da tsokana da kuma rashin zaman lafiya a tsakanin al'ummar musulmi. To mu dai wannan dai shine addinin Allah, addinin da ya karantar da mu zaman lafiya da waɗanda suke ba musulmai ba. Amma kuma Ubangiji subhanahu wataala bai nuna cewa mu ɗin da su duk ɗaya ba ne kamar da Yahaya ɗan Masussuka yake ƙoƙari ya nuna. Ubangiji ya nuna cewa su yi addinin su, mu ma mu yi addinin mu. Daga cikin abin da muke aikatawa na addinin mu shine muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, su ma su je su roƙi Allah. Amma babu inda Allah ya tilasta mana idan mun tashi addu'a mu sako su a ciki mu haɗa tare da su, su je su yi addinin su, mu ma mu yi addinin mu. Su fa in suka tashi addu'a fa ba fa Allah suke roƙo ba fa, Jesus fa suke roƙo. Kuma gashi Yahaya ɗan Masussuka yana tilasta mana mu al'ummar musulmi wai in mun tashi addu'a mu haɗa da su. Don haka Yahaya ɗan Masussuka, an gano ka in walƙiya, mun gano ka. Kai mutum ne da kake ƙoƙari kaga cewa ka rushe addinin Musulunci, ka buɗe ƙofa wa al'umman da suke Kiristoci su ci mutuncin addinin Musulunci, ku taimaka ku yi hannu da hannu kai da su ku ruguza addinin Musulunci. So suna ƙaryata Alƙur'ani da sunan bushara dole.
Kai kuma kana ƙaryata hadisi da sunan ritaya dole, amma dukkaninku ba za ku yi nasara ba. Daga ƙarshe muna maimaita wannan addu'a da muka saba cewa dukkan wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da kai, Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi. Wanda yake kan bata, wanda yake ƙoƙari ya ga ya rushe addinin Musulunci, ya Allah muna roƙonka, Allah ka rushe shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka nuna masa ƙarshensa, Allah ka nuna masa gazawarsa da kasawarsa. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.